أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره المشركون. نحمده سبحانه وتعالى الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نشهد أن لا معبود بحق إلا هو وأن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وكل من تبع هديه إلى يوم الدين. اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'umman musulmi na wannan majalisi, malumma da iyaye da sauran jama'a da manya baki ɗaya, muna kara isar da gaisuwanmu na musulunci, mutanen aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, wannan dare dare kenan na Juma'a, wanda yake dare na biyu a wani kalanda, wani kalanda kuma wai dare na uku na sabon watan da muka shiga, Jumada al'ula, wata na biyar a kalandar Islama, shekara na da 1439, na Nasara kuma 2018, wata na farko mai kwana 18 ko dare 18, wanda yake a musulunci mun shiga cikin Juma'a kenan. To, alhamdulillah, maluma sun nemi mu zo mu amfanar da juna. To amma mu almajirai muke, za mu yi gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai fuwace muna a ɓangaren fikihu, cikin fikihu kuma ɓangare ta sarki. To sai mu tambayi kanmu farko, ita fikihu menene fikihu? Malumma suka ce in an ce fikihu bi mana alfahamu, wato fahimta, fahimta kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ce ta harshe Annabi Musa alayhi salatu wassalam, wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya Allah, harshe na ka kwance harshe na ta hanyar da za a bi mutane su fahimci zancen da nake faɗi musu. Sai malumman fikihu a hanyar shari'a, malumman fikihu suka ce ma'rifatul ahkami shar'iyya, wato sanin hukunce-hukunce na shari'a, bi ma'ana ibada, hanyar da za a bi a yi ma Allah bauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce man yuridullahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so shi da alkhairi ko yake so shi da alkhairi, yufaqihuhu fid din, zai ba shi fahimta na addini. Kenan fikihu, fahimta ta ɓangaren addini abu ne mai kyau.
Alhamdulillah.
Wanda yake muna fata Allah ya kara wa mu duka fahimta. Ina ji wannan kalma, akwai hadisin da ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa ɗaya daga cikin yaransa mai suna Ibn Abbas addu'a, ya ce Allahumma allimhu tawila wa faqihu fi din. Allah ka nuna mishi karatun Alkur'ani kuma ka ba shi fahimta na addini. Mu ma muna fata haka, Allah ka yi muna irin addu'a wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Ibn Abbas. Allah ya kara muna fahimta. To abin da za mu yi magana kai kadan shine salki. In an ce salki shine me? Salki shine sabtatawa, mutum ya sabtata kanshi ga barin Dauda ko kazanta, ka sabtata kanka inda kake, tufafinka duka ana so mutum ya yi haka. Matsayinta a cikin musulunci, wajibi ne a yi salki.
Hadisai, akwai hadisai, akwai ayoyi wanda yake ya an tabbatar da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam na ba mu labari cikin littafin Allah mai girma, ya ce wa in kuntum junuban fatahharu. Allah ya ce idan kuna tare da janaba, kuka kasance tare, kuna tare da janaba, fatahharu, wato ku yi salki, mu yi salki bi mana mu yi sabta. Aya na biyu kuma ya ce wasu ya bake fatahhir, rigan kan nan ka salkaka shi. Ashe kenan in mutum na salkaka kanshi, yana salkaka kayan shi, wannan bai nuna cewa yana son duniya. Ibada ne, addini ne, to Allah ya umarci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi ta. Ubangiji ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu tuba kuma yana son masu tsalki. Hadisi da annabi sallallahu alaihi wasallam ke magana ce miftahu sala at-tahur ko at-tahur, wato mabudin sallah she da sarki. Idan baka da sarki baka iya kai sallah. In baka da sarki baka iya kai sallah. Yace wani kuma la tuqbal salatun bighairi tuhurin, ba karɓan sallan mutum ba da sarki ba. Wani kuma ce at-tuhur shatrul iman, sarki rabi ne na imani, alama ne na imani, saboda sarki yana da kyau. To ita sarkin tana nan daban-daban, akwai sarki ta ɓangaren alwala, akwai sarki ta ɓangaren kama ruwa, akwai sarki kuma ta ɓangaren ne wankan janaba, sannan ga sarki kuma ta ɓangaren taimama da makamantansu. Waɗanda duka sarki ne wanda yake addinin musulunci ya umarce mu da shi. Sa'ilin na waɗanda na gangan jiki kenan da tufafi da wurare, sannan kuma muna da sarki kuma na zuciya wanda yake ba za mu sawaita zancenmu ba. In Allah ya so ya yarda za mu ta tafiya kansa kadan-kadan insha a rabu Musa wa Haruna. Sai sa wannan shine abin da yau za mu iya mu yi magana kai kadan, da fatan in Allah ya sa sabon karo muka hadu za mu shiga mu duba sarki na cikin zuciya yaya take, domin tana da muhimmanci. Saboda mutum ba za ka iya zuciyanka bai yadda da Allah ba, bai da sarki, ka yi alwala ka yi sallah Allah ya karɓa. Sarki na gangan jiki tana da muhimmanci. Mumini bai sallah sai da alwala. Isa duka biyun suna da muhimmanci, wani bai shiga ya bar wani, baka dokan wani ka bar wani. A don haka wannan shine dan kadan da Allah subhanahu wata'ala ya fuwace muna wannan dare mai albarka. Za mu iya mu shimfida ma dukan wanda Allah ya yassare mishi ya ji zancenmu. Muna fata inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna, inda muka yi daidai Allah ya sa muna cikin mizani. Malumanmu da iyayenmu da bayan taimakon Allah sannan nasu suka taimaka muna, yau mu ma muka zamo almajirai har mutane suna so su ji muryarmu. Allah ka saka musu da alkhairi. Wanda suka koma lahira Allah ka jin kansu, wanda suke cikin halin rayuwa kuma Allah ka gyara rayuwar mu da su, ka sa su raka mu nisa, ka albarkaci rayuwar mu. Almajirai da maluma Allah ka kara muna haƙuri da imani, Allah ka kara muna haƙuri da imani, Allah ka kara muna haƙuri da imani. Inda musulmi yake duka masu neman kuɗi Allah ka ba mu ilimi da kuɗi mai yawa mai albarka. Allah ka ba mu lafiya, ka gyara ƙarshen mu, Allah ka taimaka muna. Wannan shine abin da muke tafiye da shi a yau. Wa akhir dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.